Na sha gaya muku, mun zauna da Amir Jeshi, mun rayu da malam. Yanzu duk ɗaukaka da za ka nema a duniya, akwai wata ɗaukaka da za ka nema sama da irin ɗaukakar da Allah ya ba Amir Jeshi? Yanzu a ƙasar nan ta Najeriya kuna ganin akwai wani da Allah ya ba wani maɗaukaki da Allah ya ba shi ɗaukaka ba ma wacce ta fi ta malam ba, akwai wanda Allah ya ba ɗaukaka kamar ta Amir Jeshi a duk ƙasar nan? To da ni Allah ya ɗaukaka shi? Da kuɗi? Da iya ado? Da tsadar tufafin da yake sawa? Da ƙeruwar gidan da yake ya zauna ya rayu a ciki? Da zindima-zindiman motoci da ya dinga yawo a cikinsu a rayuwarsa, da wannan ya samu ɗaukakar? Allah ya ɗaukaka shi da me? Allah ya ɗaukaka shi da ilimi. Allah ya ɗaukaka shi da me? Allah ya ɗaukaka shi da aiki da ilimi. Allah ya ɗaukaka shi da me? Allah ya ɗaukaka shi da Sayyidina Rasulullahi. Sannan Allah ya ɗaukaka shi da Shehu Abdulkadir. Ba da ƙyale-ƙyalen duniya ko da ƙawace-ƙawacensa, duk ɗaukakar da Allah ya bashi bai same ta da waɗannan ba. Ni ana mafarkin a irin ni na wani gidahumancin, ni irin waccan baiwa da aka yi wa malam, ni ita nake kwaɗayi, ni ita take burge ni, ita ce take ƙayatar da ni, irin ta nake so ni ma Allah ya mun. Wallahi dai ƙyale ƙyale nan ku da yake burge ku yake ƙayatar da ku, wallahi ni baya ƙayatar da ni, baya gabana. Wancan yadda malam ya rayu din, wallahi ni shi ya fi bani sha'awa, shi ya burge ni, kuma irinsa nake roƙon Allah ya bani.
Zai gyaru.
Tun batsa sai ta shiga ta isa ta iya kuta kayan saraki ne, a bawa saraki kayan su ta sarautar su. Mu kuwa ba ma talaka ba, mu almajirai ne, ku ba mu mai almajirtan mu. Sarauta ku bawa masu sarauta.